Jam'iyyar APC da ke matakin jiha ta zauna domin wasu koke-koke da aka gabatar mata daga mazaɓar Tarauni da kuma ita kanta ƙaramar hukumar Tarauni ɗin. Takardu ne a rubuce aka miƙa wa ita jam'iyya, wadda kuma jiya ranar 24 ga watan Disamba 2024 an zauna an kalli dukkanin waɗannan koke-koke da ita mazaɓar Tarauni ta miƙa wa ita ƙaramar hukumar Tarauni, ita kuma ƙaramar hukuma ta miƙa wa jiha. To wannan zama ya haifar da abubuwa kamar haka. Na farko, an kalli kukan da suka yi cewa ita mazaɓar ta aika wa da shi Malam Shehu Isa Direba takarda domin akwai wani koke-koke da suke da shi, ya zo ya amsa, wadda kila gaza yin wannan din yasa suka miƙa wa ita mataki na karamar hukuma ta APC cewa sun dakatar da shi tsawon shekara guda. Wannan dalili ya sa ita kuma karamar hukuma ta duba wannan koke da ita mazaɓa ta bayar, ta miƙa wa jiha. Jihar kuma ta zauna a jiya ranar 24 ga wata, ta kalli wannan koke-koke, ta tabbatar da abin da suka faɗa, kuma ta jaddada ta yadda da dakatar da shi tsawon shekara guda har sai wannan lokaci ya kai. Kana kuma daga nan jam'iyyar za ta waiwayi menene abin da ya kamata ta yi al'amura na gaba.
Amma wasu za su ga cewar me yasa ba a bashi fair hearing ko kuma a zauna da shi ko kuma a ji ta bakinsa, shin menene ya faru aka ɗauki wannan mataki ba?
To daga cikin takardun da suka turo, sun tura da takardar da suka aika masa cewa yana da kyau ya zo gabansu, ya zo ya amsa koke-koken da ake da shi akan abin da ya faru. Kuma dalilin da ya sa kenan din aka ba da sanarwar cewa ita jam'iyyar APC a matakin jiha ta amince da wannan dakatarwa da aka yi masa tsawon shekara guda.
Kuma muka ji bayanin cewar shi kansa kwamitin caucus na jam'iyyar APC na karamar hukumar ya sauke wanda yake shugabanci a yanzu, an naɗa wani. Ya matakin wannan hukunci da suka yi?
Ba ma magana taron local government muke ba, muna magana ne akan ƙananan hukumomi 44. Ita kanta jam'iyyar APC da ke ƙarƙashin jagorancin Allah a jiha ba shi da iko akan abin da ya shafi ya kafa ko ya cire caucus. Da haka caucus waɗansu mutane ne da shi jagoran jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kafa, ya tabbatar da abin da ake cewa kayansa ne, zai aiki tare da su kuma yana tafiya tare da su. Saboda haka umarni ma kai tsaye na abin da ya shafi caucus daga ofishin Abdullahi Umar Ganduje yake zuwa ya gaya jam'iyya ga abin da za a yi da su. Sau don haka idan wani ma ya yi ƙoƙarin wai ya ce ya taɓa caucus ko ya canja ko ya kafa, to wannan baya cikin huruminmu, baya cikin doka, kuma ba ma wani dalili, kuma jam'iyyar APC ba za ta karɓa ba. Mu umarni muke ɗauka kawai kai tsaye daga wajen mai girma Abdullahi Umar Ganduje, domin shine jagoran jam'iyya kuma shine shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya.